Kira Siriya. Liyaftaha Falastin, domin ya buɗe ya ci ƙasar Falastinu da yaƙi. Falastinu duk da duk tana cikin Sham. A adaha Allahu, Allah ya dawo mana da ita. Ƙasar Falastinu ba ta dawo ta musulmi. Ƙasar yanzu Yahudawa in kama wuri zauna sun mayar da ita tasu bisa zalunci, kuma zaluncin na ƙarshe. Domin irin zaluncin da ake ma Falastinu yana da wuyar samu a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ma in kana son ka gane shi, yanzu dai ga Alhaji Buhari da gidan shi ko da iyalin shi, a kun Bashir bawan Allah, ai yanzu ana kwana waje ko na kawai sai mu zo mu yi suke Buhari ce gidan nan naka ka ara ma Bashir wani dan wuri ya zauna. Shi a ba matsala, sai aka bashi sai ya zauna. Ana nan ana nan, sai Bashir ya yi ƙarhi, sai ce a ai wurin da aka bashi ba wai ara mai aka yi ba, nashi ne. Mu da muka nema ɗin sai muka ce to mu bari mu yi sulhu. Sai muka zauna muka ce to tun da ya riƙe, kai Buhari kawai ka ƙyale shi, ya zama nashi. Buhari ce ya za a yi haka? Muka ce haka kawai za a yi, kuma ba abin da za ka yi. Da ɗaki guda yake da shi, sai ya ƙara kama ɗaki na biyu. Sai ya zo ya gaya mana ya fa sake kama ɗaki na biyu. Muka ce za mu zo mu yi sulhu. Muna zuwa muka ce to tun da ya kama ɗaki na biyu, da Allah ƙyale shi. Kuna fahimta? To wannan shine kadiyar Falastinawa a yanzu tsakaninsu da Isra'il. Ba wata ƙasa da ake kira Isra'il wallahi a tarihi babu ta. Daga baya ka zo ake kikkira ta, kuma har ake son daga cikin Falastinu, kuma har ake son lalle sai an ƙwace Falastinu din ta zamo Isra'ilu. Wannan shine ajanda ɗinsu. Dama sun ce suna da Isra'il guda uku, mun taɓa faɗa ko? Isra'ilul Wusta, Isra'ilu Sughra kai. Wannan ita ce wannan ta Falastin. Duk wannan yankin sunan shi Isra'il, kuma wannan shine manufarsu. Wata wata rana sai sun kama shi sun mai da shi ƙasar Yahudawa. Sai Isra'ilul Wusta, ma'ana su kama Madina da Khaibar, don sun ci garurukansu ne, korarsu aka yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam korarsu yayi, amma suke da Madina, suke da Khaibar. Da haka suna nan suna shirye-shirye na kama Madina da kuma Khaibar. Sai Isra'ilul Kubra, ƙasar Isra'il babba, shine duniya gaba ɗaya su mayar da ita duniyar Yahudanci. Kuma suna nan suna ta shirye-shirye, wanda muna roƙon Allah ya tsine musu albarka, Allah ya wulaƙanta su. Duk mai son cin zarafin addinin Musulunci da musulmi, Allah ka kabar shi ya kai, kamar yadda baka bar Fir'auna ya kai ba da Abu Jahal da Abu Lahab da sauran manyan kayan duniya. Ya Allah, kowa ya kakkabar shi ya kai, Allah ka kaskanta shi. To da haka muna roƙon Allah ya dawo mana da Falastin. To walamma kadima Umar bilad Sham, Umar da ya zo garuruwan Sham, liyaftaha Falastin, domin ya buɗe Falastinu, adaha Allah, malaye addu'a Allah ya dawo mana da ita. Aradat alaihi mahada, sai ga wata babbar korama ta gicce Umar, ta hana shi wucewa. Me ya gabata? Hana zala an ba'iri, sai sauka daga dokinsa. Ne ce me ya kamata? Kawai ce to ku kuje, a matsayina na shugaban ƙasa zan koma, ba zan shiga ruwa ba. Amma haka kawai sai ya sauko daga dokinsa ko raƙuminsa. Waƙala'a, ya cire muƙaihi, huffinsa guda biyu. Wa amsakahuma biyadihi, sai riƙe su a hannu ne. Me zai faruwa? Yana shirin shiga ruwa a matsayi ne na shugaban ƙasa. Fakhada Umar ma, Umar ya kutsa wannan ruwan, wa ma'ahu ba'iruhu, tare da shi akwai dokinsa, raƙuminsa yana tare da shi. Faƙala lahu Abu Ubaida radiyallahu anhu, sai Abu Ubaida yake ce mai: qad sana'ata sani'an inda ahli al-ardi, sana'ata kaza wa kaza. An kai daɗe fa, kar kai muna kauyanci, ka yi wani aiki wajen mutanen garin da suna da wayewa a matsayinka na shugaban ƙasa, kar su ɗauke mu ƙauyawa. Sana'ata kaza wa kaza, ka zo ka iske teku ko kuma ƙorama ta gitta, ka sauko daga doki, ka cire huffi, ka riƙe a hannu, ka shiga ruwa. A wannan muna lisawa shi kamar babu wayewa a ciki.
Kuma za ka wato yadda girmanka, matasa suka ce jifi zai yi ƙasa. Ana fahimta ko? Kala fasakka fi sadrihi, sai durguji ƙirjinsa, shine ma na fasakka fi sadrihi, sai ɗan tafi ƙirjinsa haka. Wa qala, ce awwa, abin mamaki, law ghayruka yaquluha ya Aba Ubaida, Abu Ubaida, waninka ya kamata ya faɗi wannan magana, ba kai ba da muka taso kasan asalinmu da kuma inda muke a yanzu. Innakum kuntum adhallan nas, ku fa kun kasance farkon musulunci kun fi kowa kaskanci cikin mutane. Wa akhtaran nas, kun fi dukkan mutane shiga haɗari, neman ku akai a kashe. Wa aqallan nas, kun fi kowa karanci cikin mutane, kowa ma yana ganin zai iya gamawa da ku. Fa'azzakumullahu bil islam, sai gashi Ubangiji ya daga darajar ku, ya ba ku izza da buwaya tamakkuni a cikin ƙasa bil islam, sanadiyar musulunci. Famahama taqlubu al'izzata bi ghairi Allah yudhillukum Allah. In dai har za ku nemi samun wani girma a wani abu wanda ba musulunci ba, a wani ɓangare wanda ba cikin addinin nan da Allah ya daga darajar ku saboda shi ba, Allah sai ya kaskanta ku. Irin wannan yana ne yana faruwa musamman ga wasu ma'abuta addini, malamai ko ɗalibai, waɗanda Allah ya ɗaga darajar su sanadiyar wannan addini. Ba a san su ba, ba su yi girma a ƙasa ba, ba su samu matsayi a cikin al'umma ba, sai don suna cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma da suka samu wannan matsayi, sai 'yan siyasa da sauran shugabanni da ma'abuta duniya sai suka mayar da waɗannan mallamai da ɗalibai a ƙarƙashinsu. Daga malami da Allah ya daga darajarsa yana fada a wurin wani shugaba ko wurin wani ɗan siyasa. Jama'a na samun hakan. Me yake buƙata a wurin shi? Dukiya. Me yake buƙata a wurin shi? Biyan bukatunsa. Malam, kamanta da Allah ya daga darajarka kahin wannan ɗan siyasar ko wannan basarakin ko wannan shugaban ya san ka. Inda Allah bai daga darajarka ba sanadiyar wannan addini, wannan da kake neman wani abu a wurin shi, wallahi ba zai san ka ba. Dan me zaka kaskantar da kanka? Imam Malik, ana ba da kissa shi, wani daga cikin shugabanni ya zo inda yake. Yana zuwa sai Imam Malik ya tashi daga inda yake ya bar mai kujera. Shugaban da yanzu ya zauna ko basarakin da yanzu ya zauna, aka gaisa da al'umma. Nan wurin sai yake cewa, ya Malik, ina da tambaya. Malik ya ce, game da addini? Basaraki ya ce, eh, game da addini. Sai Malik ya ce, to sauko ƙasa. Sarki ya sauko ƙasa, malam ya hau sama. Yanzu wane ne babba? Malik. Amma dan Allah, mafi yawancin malaman mai yau haka suke. Ku bar magana mu ɗalibai yan ku ci ku ba mu. Akwai kaskanci, malami ka gan shi ya koma bakwadan wani babba shugaba kuɗin siyasa. Wallahi akwai kaskanci. Allah Ubangiji ya yi mana kariya. A shi ne yake cewa ka aikata wani abu. Mun wuce wannan ko? Yawwa. Walamma ata Umaru ridwanallahi alaihi al-khabara, to Umar kenan. Walamma ata Umara ridwanullahi alaihi al-khabaru bi nuzuli Rustum al-Qadisiyya, lokacin da al-khabaru ga can ƙarshe shine fa'il, labari, ata Umar, da ya zo ma Umar ridwanullahi alaihi, Allah ya yarda da Umar, labari ya zo masa bi nuzuli Rustum, cewa Rustum wani komanda ne na Farisawa, Alqadisiyya, cewa ya sauka garin Qadisiyya. Duk masu karanta tarihi, musamman Umar, sai sun karanta yaƙin Qadisiyya, yaƙi ne da ya tsananta tsakanin musulmi da kafirai. To Umar na Madina.
Amma yana ta neman labari, sai ji an ce ai kwamandan Farisawa, kahirai kenan, ya sauka Qadisiyya da kuma sojoji masu yawa wanda sun lanka sojojin musulmi lunkin balunkin. Na manta adadin inda ne da karanta tarihi. Kana yastakhbiru rukban, a daidai wannan lokacin Umar yana neman labari daga ayarin da suke fitowa daga wajen Farisa. Anil Qadisiyya, yana ce musu me labarin Qadisiyya? Kuma yana wannan mundu yusbihu ila intisafin nahar, da ya waye gari zai fito wajen Madina yana neman waɗanda sun ka fito da wajen Farisa, ya labarin garin Qadisiyya, ya musulmanmu, ya kahirai, ya yaƙin ya kasance. Sai wajen irin 12 na rana zuwa ƙarfe ɗan sannan ya koma gida. Ya samu waɗanda yake neman labari da gare su ko bai samu ba. Sun mayar ju ila ahli, sai ya koma gidan shi. Falan malakiyahu bashiru, ga wanda a lokacin da shugaban musulmi a can Qadisiyya ya aiko mai ba da bushara, shine Albashiru a nan, ina ganin Sa'adu ibn Abi Waqqas ne, ya ce je ka gaya ma Umar sarkin musulmi an samu nasara. To Albashir din yana zuwa, sa'alahu, sai yake tibis da Umar a bayan gari, sai tambaye shi min aina ja'a, daga ina yake? Umar yake tambaye shi. Fa akhbarahu, sai ba shi labari. Fa qala, sai Umar ya ce ya Abdullah haddithni, bawan Allah kai tsaya ba da labari, ai labarin da nake nema kenan. Qala, sai ya ce mai hazama Allahu al-aduwa, Allah ya ruguza ya karya makiyan Allah. Wa Umar radiyallahu anhu alaihi radwanullahi alaihi, a daidai lokacin da shi wannan mutum yana bisa dabba sai yana tahiya yana ba Umar labari, tunda bai san waye ba. Shi ko Umar fa ya hubbu ma'ahu, yana sassaka tare da shi. Ka kalli fim ne, ka kalli hoton, gashi fa yana kan abin hawa, shi ko Umar ya kasa yana sassaka yana ba ni labari. Shine ya hubbu ma'ahu wa yastakhbiruhu, yana sassaka tare da shi yana neman labari. Wal akhir yasiru ala naqatihi, ga wani kuma yana tahiya akan dabba Umar. Ko ɗayan wal akhir, shi ɗayan mai ba da labarin Albashir kenan, yasiru ala naqati, yana kan dabbarsa, shi ko Umar yana kasa yana neman labari yana sassaka. Wala ya'rifuhu, bai san shi ba, shi Albashir ɗin mai ba da albishir bai san shi ba. Hatta dakhala al-Madina, sai da ya shiga Madina. Fa idan nasu yusallimuna alai, sai ga mutane suna gaida Umar bi imratil mu'minin, suna cewa ya amiral mu'minin sanda zuwa, ya amiral mu'minin sanda zuwa. Fa qala rajul, sai mutumin mai bushara ya ce Allah akhbartani rahimakallah ya amiral mu'minin, ranka ya daɗe kake bani labari, kai ne shugaban ƙasa, wallahi ban sani ba. Waje ala Umar ya ƙulu la alaika ya akhi, Umar yana cewa dan uwa kada ka dawo. Inda kai ne fa ga dan iskar banza, inda magana kana tafiya ni ne fa sarkin musulmi. Allah ya sauke mu yi zagi ko ai al'adar mutum. Allah ya sauke. Kalli wannan tawalu na Umar. Shi yasa ka daina yi wa mutum hukunci da abin da kake ji daga makiyansa. Makiya sun ɓaci tarihin Umar. Kawai da an ce Umar to ga ɗan bala'i, ga tsanani, ba rahama, ba tausayi. Haka aka yada tarihin Umar. Kamar yadda suka gyara tarihin Ali ibn Abi Talib. Da an ce Ali ibn Abi Talib ga zarumi, aka ce ga dangazakin fama. Nan haka yake. Amma sai ya nuna shi Umar ɗin duk da tsananin shi bai da alkhairi. An fahimta? Duk sahabban manzon Allah ba wanda alkhairin shi bai sharrinsa ba, ba wanda alkhairin shi ya ruhe sharrinsa, ba ambatan sharrin sai munafikin Allah. Ba mai ambatan sharrin sahabban manzon Allah sai munafikin Allah. Nan ma daga cikin mutane zaka wani dan bawan Allah an san shi da alkhairi, sai kaga ana ta ambatan alkhairi. Inda za a samu wani abu ta sharrinsa sai ya ce kai da Allah ka bari wannan, ai bai ma kamata ai labari ce, ai mistake ne, ai mai uzuri, ai kaza ne, ai kaza ne. Cikin waɗannan mutane da muke rayuwa da su, to ballantana almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ubangiji ya mana kariya. Mala ya ce wa in sa'altani an hukmihi, in zaka tambaye ni dangane da hukuncin Umar a matsayin shi na jagora, Akwai adalci a ciki ko babu? Sai malai ce faqad kana al'adlu asasahu, adalci shine tubalin gina hukuncin Umar. Wa yata'u kulli bi haqqin haqqahu a'midatahu, ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa ba tare da kallon matsayinsa ba, shine madogarat wato ainihin hukuncin Umar. Wa saqafuhu al-musawa, in ma kace hukuncin Umar kaman gida ne, an fahimta ko? Gidan abin da asasin shi adalci, foundation din shi, foundation din shi ko adalci. To abin da aka yi turaku filoli da aka kafa wannan gidan shine mi ba kowa haƙƙinsa. Rufin gidan sai ce almusawa, daidaitawa a wato tsakanin kowa, kowa ana ba shi haƙƙin shi daidai, shine almusawa. Da aka baka jin tsoro lokacin da ka ji an ce haƙoƙin al'umma sun zo a wurin Umar, baka jin tsoro saboda zaman ka manisanci. Karka ce to akwai yan gaba gaba, akwai yan uwan shugaban ƙasa, akwai yan uwan mata takinsa, akwai wa mu yan kuji ka ba mu ai kuma sai a hankali, sai ka yi kamun kafa hannu wani. A'a, ba haka ba ne. Kana a garin ku zaune, ka san haƙƙin ka lafiya kalau za ka iske shi. Da wannan aka tsere muna, da wannan ƙasashen mu suka lalace, da wannan muke fama da abin da muke fama da shi a yanzu. Allah ka ba mu shugabanni na gari, waɗanda ka ba mu kuma Allah ka gyara mu nasu. Da haka sai yake cewa fa'an Asbagha, hadisi daga Asbagha ibn Nabata, kale yake cewa kharajtu ana wa abi, ni da babana mun hita, injiwa inji wannan Asbagh, min Zarwat, daga garin Zarwat, ‘yan ƙauye ne, sunan ƙauyensa Zarwat. Sai suka zo hattanta haina ilal Madina, sai da mun ka tuƙe a Madina, ma'ana muka shigo Madinan manzon Allah, fi galas, a dungu-dungu. Me dungu-dungu? A'a, hanci shine dungu-dungu, da saya-saya da dungu-dungu. Ina da tawa? Na'am, akwai duhun asuba, shine da dungu-dungu. Ina ganin haka ne ko? Wasu tana son kubce mana wallahi. Allah ya gafarta mana. Wannan su fi sala, a daidai lokacin mutane suna cikin sallah. Muna karatu gida, tsoho yana zaune. Duk lokacin da muka zo da wata Hausa sai ce ba haka ake cewa ba, ga yadda ake cewa. Sai mu rubuce. Yanzu kuma wannan ta riga ta wuce. Allah ya gafarta musu. Wannan su fi sala, a lokacin da muka zo mutane suna cikin sallah asuba. Ibrahim da yanzu kenan. Fansarafa nasu min as-sala, sai mutane suka dawo min salatihim ko daga sallarsu, ma'ana aka fito daga masallaci. Wa kharaja nasu ila aswaqihim, sai mutane suka fita zuwa kasuwanninsu a lokacin hance. Fada khala fada fa ilaina rajulun ma'ahu dirra, sai ya shigo. Fada fa ilaina, sai ga wani mutum ya zo muna, rajulun, wani mutum ya zo muna, ma'ahu dirra, tare da shi akwai bulala. Faƙali, sai ce ya a arabiyu, ya ce ba babana Asbagh, mutunan ƙauye, a tabi'ul ghanam, bisa shi na sai suwa ne. Shi wannan mutumin mai bulala sai iske Asbagh mutumin ƙauye wanda suka shigo Madina da dungu-dungu. Dama sun zo ne domin kasuwanci, suka zo kasuwa da bisashensu. Sai ce a tabi'ul ghanam, tumakai da awakai na sai suwa ne, su ne alghanam. Falam yazal, wannan mutum mai riƙe da bulala bai gushe ba, yusawimu abi, yana taya ma babana bisashen da ya zo ya sayar, hatta arbahu ala thamaniha, har sai da ya yadda da shi akan kudinta, ma'ana sai da yayi tayin da ya gamsar da babana. A shi kaga ana tayi ko kamar yadda aka yi, na sai kaza, albarka, a sa albarkar nan, a'a ku dai ƙara. To bai gushe ba yana tambaya, yana tayi, yana cewa albarka, har sai da wannan mutum mai bulala ya yadda da babana, ya yadda da farashin da ya taya. Wa idha huwa ibn al-Khattab ridwanullahi alayhi, wa ashe Umar ne dan Khattab, shugaban kasa ne. Faja'ala yatufi fi suqi, daga nan ya ci gaba da jewadi a cikin kasuwa. Kaga ya sai bisashen bai biya ba, ya bar su nan. Me yake? Ya burhum bi taqwallah, yana umarta su da jin tsoron Allah.
Wa'azin ya yi shiga. A shugaban ƙasa da kai ne ya zo cikin kasuwa ya riƙa yi muku wa'azi. La dole ku ɗauka, in maka ɗauka ba kana gane kuranka. Zaka ga zandar masu zo sun ce ina an samu matsala ke. To sai ci gaba da yana jewaɗi a cikin kasuwa, yukhbiru fihi wa yudbir, ya je ya dawo, ya huskanta ya ba da baya, ya je ya dawo. Thumma marra ala abi, sai sake dawowa a wurin babana, ya sake shudewa ta wurin babana. Faƙala, sai ubana ya ce, habastani laysa hadha wa attani, bawan Allah, ka hana in sai da bisa shi na, ka tsare ni wuri ɗaya, kun ba wanga kai mini alkawari ba, kawai mun yi ciniki ka biya ni, amma kuma ka ƙyale ni, baka ba ni kuɗi ba, baka kwashe bisa shanka ba. Umar ya ƙyale shi. Thumma marra thaniya, Umar na canna wa'azi a ji tsoron Allah, sai sake dawowa ta wurin babana ya shuɗe. Faƙala lahu mithlu dhalik, babana ya sake ce mai mi irin wancan magana, habastani laysa hadha wa attani, ka ba hana ne tahiya ko ina, kuma ka ki bani kuɗi na, ba haka ba kai alkawali ba. Faradda alaihi Umar, ko mun ƙetare ne, mun ƙetare ko daidai ne ko? Faradda alaihi Umar, sai Umar ya maimai da martani ya ce, la arimu hatta uwafika, ban bari wannan kasuwa sai na biya ka kuɗinka, kakka dawo. La arimu hatta uwafika, ban barin kasuwa ne sai na biya ka kuɗinka. Thumma marra thalitha bihi, a karo da uku ya zo wucewa ta kansa, fa wasaba abi, sai ubana ya zabura, mughdiban, yana hasale. Fa akhadha thiyaba Umar, ya tattara tufafin Umar ya riƙe wuri ɗaya. Fa qala lahu, ya ce mai, kazabtani, ka hoyi min ƙarya, wa zalamtani, ka zalunce ni, wala hazahu, ya sa mai kulli, ya buge Umar. A to mi kai da mutunan karkara, kamanta sun taba yi tsari masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haƙuri za ka yi kawai, saboda su ma suna da tasu fa'ida. Kai in banda mutanen karkara, zama na birnin yanayi ba zai yi wallahi, sai ka zo ina shinkafa babu, ina haci babu, ina masara babu, su a suke ma noman su. Na ganin da ka ta yi da sahi bayan gari kaga suna ta shigowa da tumatir da tattasai da albasa, kai ko bakin ka gaje ka ɗiba a je a gyara ma in sun kai yajin aiki ba. Haka suna da tasu fa'ida ko. Don haka Allah ya aje su a can. Dama haka ake da mutane, sashen su suna ma mutane sashi hidima. Mai waƙa yake faɗi haka. Fawasabal muslimuna ilaihi, sai musulmi suka zaburo zuwa ga wannan mutumin na ƙauye da ya riƙe Umar, ya ce mai ka zaluntai kuma ka zaluntan, kuma kai masa bugu yadda ke shi. Suka ce, ya adu wallah, lahasta amiral mu'minin, maki Allah, shugaban ƙasa kake bugu. Fa akhadha Umar ridwanullahi alaihi, sai Umar ya kama yajma'u thiyaba abi, yana tattaro tufafin babana, fajarrahu, sai ya jawo shi. La yamliku li nafsihi shay'an, shi Umar ba wani abu, shi babana bai iya mallaka komi daga kansa, ma'ana in an ƙyale shi zai sake bugu, ya hasala. Sai Umar ya jawo shi a hankali. Wa kana shadidan, Umar fa yana da tsanani, amma duk da haka bai hasala ba. Fantaha bihi ila qassab, sai je da shi wurin wani bahu, me ake kira shi, barunje. An gane mahoci da barunje suna da bambanci? Na da guda ne ko? Alhaji, haka nan ne da mahoci da barunje ko? Yawa ne shi ne, yawa, alhamdulillah. Kana son Hausa ka koma wajen masu hurhura duka ba ka ba. To shi ne ya je wajen wani kasa mahauci barunje. Faƙala, sai Umar ya ce, azamtu alaika, ina haɗa ka da Allah, wa aqsamtu alaika, ina maka rantsuwa da Allah, la tu'tiyanna hadha haqqahu, ka ba wannan mai sai da bisa shi haƙƙin shi, walaka ribhi, ribar da zanci ta waɗannan bisashe taka ci, duk abin da aka samu na baka. Inda shi Umar ya zo ne domin kasuwanci, amma hankali ya ɗauko wajen mai yi mu mutane wa'azi. Ana nan kasuwa haka. To in addini ya ratsa mutum, wala ba abin da yake gani sai addini. Wata yarinya, wani ɗalibi yana neman ta aure, to duk ya je wurinta, irin hirar nan da ake zuwa ta samari, to shi bakin shi ko da ya buɗe littafi ko ya jawo aya ko ya jawo hadisi kullum.
Shine ta aiko sako zuwa ga abokansa, da Allah ita dai a gaya mai in dai lalura nan ba ce da Allah ya bari. Ce wallahi wa'azin ya ishe ta, tunda ba kahira take ba, kullum sai ya mata wa'azi, kullum yanzu sai ya mata wa'azi, Allah dai abin ya ishe. To haka addini yake, in ya ratsa mutum ba da za a yi baka yi shi ba. Da haka Umar ya zo ya sai bisashe domin ya sai suwa ya ci riba, amma kuma sai ya bar bisashen wurin mai su, an bai cinikin an ƙare, ya je ta yana ya ku bayan Allah, a ji tsoron Allah, a yi kasuwanci kamar yadda shari'a ta zo da shi. Kuma zai iya kewayowa wajen wannan mai sai da kayan, shi ma a haɗa a yi mai wa'azi. Ƙarshe shi wannan yadda mu har ya kai mai bugu, kaji ba yadda an kai. To shine sai aka je wajen wannan barunji, sai faƙali ce azamtu alaika, ina haɗa ka da Allah, wa aqsamtu alaika, ina rantsuwa da Allah, la tu'tiyanna hadha haqqahu wa la ribhi, ka ba wannan haƙƙinsa, ma'ana ka ɗauki wato me ake kiran shi, kuɗin da aka yi ciniki ko ka biya shi ribar da za a samu in an sayar da waɗannan bisashe na baka. Wa kana Umar ba alganama minhu, Umar sai sayan masa da bisashen. Faƙali ya ce ya amiral mu'minin la, wannan mutum barunje ya ce a rankai daɗe, ba haka za a yi ba, walakin u'ti hadha haqqahu, zan ba wannan haƙƙinsa, wa ahabu laka ribhaka, riba kuma kai ku zan baka abinka. Lokacin sallah ya ko kiran sallah, to sai mu kira sallah, sai ka tsayar ko.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ci gaba. A gaban magana ta gaba, malai ce adlun wa wara'un, ga wani adalci na musamman da kuma tsantseni na musamman. Nan ba mu yi su ba ko? Yawwa. To sai yake cewa wa kana Umar ba al-ghanama minhu, Umar dama ya sayar da waɗannan bisashe ga wannan barunje. Fa qala ya amiral mu'minin la, sai wannan barunje ya ce a ranka ya daɗe, ba haka za a yi ba, walakin u'tiya hadha haqqahu, Sai dai zan ba wannan da ya sayan ma waɗannan bisa shi haƙƙinsa. Wa ahabu ko wa ahabuka ko ribhaka, kai ku zan baka ribarka. Fa akhraja haqqahu fa adahu, ya fitar da haƙƙin mai bisashen ya bashi shi wannan barunje. Wa qala lahu Umar: istawfaita. Umar ya ce ma wannan mai sayan da bisashen nan, ka karɓi haƙƙin ka ciccici? Fa qala na'am. Wannan ba kawayen Asbag mai sayar da bisashe ya ce ƙwarai. Fa qala Umar ridwanullahi alaihi, Umar ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, baqiya haqqana alaika, yanzu kan yin haƙƙin mu a kanka shi saura. Wani Umar haƙƙi yake bin sa? Wani haƙƙi Umar yake bin sa? Bugun shi da yayi, ya ce lahastuka allati lahastani, dukar da kai min, bugun da kai min, dunguzar da kai min. Yace qad taraktu halillahi azza wa jal walak, na barta saboda Allah gare ka, ma'ana na yahi maka kenan. Kaga Umar fa. Qala Asbag, Asbag ya ce fa ka'anni anzuru ila Umar, sai nisa ido ina kallon Umar, akaza ribhahu, ya karɓi ribarsa, lahaman, a matsayin nama. Wannan barin je sai ya ɗauki riba Umar ya bashi, amma kuma nama ya bashi. Fa allaqahu fi yadihi al-yusra, ya rataye wannan naman a hannun shi na hagu, wa fi yadihi al-yumna ad-dirra, a hannun shi na dama kuma akwai wannan bulalar. Ya duru, yana ta kewayawa, fil aswaqi, a cikin kasuwannai, hatta dakhala rihlahu, sai da ya shiga wurin zamansa. Umar kenan, Allah ya kara masa yadda, Allah ya hada mu da shi, Allah ya hada mu da sahabban manzon Allah baki ɗaya. Adlun, ga wani adalci na musamman, wara'un, da kuma wani tsantseni na musamman. Fa in sa'altani an wara'ihi, ka san muna da tsantseni ko? Akwai waɗanda ake siffantawa da tsantseni, amma tsantsenin su kan abin da ya shahi rayuwarsu ne. Shi yasa zaka an zo da wani abinci sai a ce kai, wani tsantseni gare, yana ce wannan abinci da wahala, wani tsantseni gare, yana wannan tahiyar da wahala. To wannan ba tsantseni ba ne, ko ba shi ake nuhi ba. Kai tsantseni dangane da cin abin da yake haramun, ko ɗaura abin da yake haramun, ko amfani da abin da yake haramun. Ko wata kissa dangane da tsantseni mun sha karanta ta a nan wurin ma, mun ta karanta ta, wadda tana daga cikin kissoshi game da tsantseni da ni karanta mafi ban sha'awa da mamaki. Cewa wani bawan Allah ne yake son a koya masa tsantseni daga cin haramun. Sai aka ce masa akwai wani bawan Allah yana can a wani daji, daga shi sai gonarsa, cikin gonar yake rayuwa da shi da iyalin shi, yana da shanuwa ɗaya, an bayyanta ko? A gonar yake noma. In yayi noma sai ya je sayar da sauran, ya sayo kayan da kuma zai sake noman, rabin kuma ya tsaya ya ci da shi da iyalinsa, shanuwarsa kuma ya tatsa nono yana rinka sha da shi da iyalin shi. Haka yake rayuwarsa, shi dai gudun kada ya ci haramun. Sai ce to a kai ne inda yake. Shi wannan mai tambaya ce a kai shi inda yake. Sai aka je aka nuna masa wannan bawan Allah. Sai je wurin shi ya masa sallama, ce bawan Allah, me ya zo da kai? Ya ce na zo ne domin in koyi yadda ake cin halal, ake nisanta daga haramun, ake tsantseni wajen amfani da haramun. Ya ce an bani labarinka cewa kana da gonarka da gidanka, a cikin gonarka da shanuwanka, daga ita kake shan nono. In kan noma sai ka sayar da abin da zai ishe ka domin ka dawo ka sake noma, sauran kuma ka ci da kai da iyalinka. Sai ce bawan Allah, wanda ya baka wannan labari ya yi gaskiya, amma wannan a shekarun baya ne. Ya ce an samu matsala daga baya. Ya ce wace matsala aka samu? Ya ce kaga shanu wannan? Ce eh. Ya ce wata rana na kore ta, sai ta shiga gonan makwabcina, sai ta ɗauko lakar makwabcina da ƙafafunta, sai ta shigar da ita a cikin gona ta. Ya ce wallahi ban sani ba halal ne ke ci ko haramun. Ya ji fa, Allah ya sawaƙe. Ga shi tsantseni fa. Allah ya ji kan magabatanmu. Fa in sa'altani an wara'ihi, in ka tambaye ni dangane da tsantseni na Umar, fa na Abdullahi Ibn Umar qal, Abdullahi dan Umar yake cewa ishtaraitu iblan, nasira umma, warja'atuha ila al-hima, Na komo da su a hurumin da ake kiyo domin a kiyo su yi ƙiba in mayar a kasuwa. Falamma saminat, yayin da ta ci abinci ta yi ƙima, qala ce fadakhala Umar ridwanullahi alaihi suqa, sai na kai su kasuwa na daure a sayar. Sai ga Umar ya shigo kasuwa. Abdullahi dan Umar dan shi yake, an shi yake ba mu wannan labari. Sai ga baba ne Umar ya zo kasuwa. Fara'a iblan ko simanan, sai ga wasu raƙumma masu kiba. Faqala ce liman hadhihi al-ibl as-samina, wa adda waɗannan raƙumma masu kiba? Ana son shugaba ya riƙa sa ido kan dukkan abin da yake gudana. Wannan shine shugabanci. Ba irin wasu daga cikin shugabanni ba, sun koma sun yi zaman su, talaka yana cikin wahala a ruwansu. Allah ka shirya da shugabanninmu. Fakila, sai aka ce li Abdullahi Ibn Umar, aina Abdullahi dan Umar ne? Fa ja'ala yaqulu ya Abdullahi Ibn Umar, bakhil bakhil ibn Amir al-Mu'minin. Abdullahi dan Umar, caudin caudin dan sarkin musulmi, shi da waɗannan raƙuma ta ina ya samo su? Kuntu, sai Abdullahi dan Umar ya ce iblun ishtaraituha, ranka ya daɗe baba, raƙuma ne ni saye. Wa ba'athu biha ila al-hima, ne aika su makiyaya. Abtagi ma yabtagi al-muslimun, ni ma in nemi riba kamar yadda sauran musulmai in kasuwa suke neman riba. Qala, sai Umar ya ce kakkai su can inda ake kiyo ko wajen hurumi inda ake kiyon raƙumman musulmai, kuma na daga ciki raƙumman wato ainihin zakka da ake aikawa ko. Yuqalu, ana cewa ir'u iblabna amiral mu'minin, ku yi kiwon raƙumman ɗan sarkin musulmi ko a bar na sauran talakawa, saboda kai kana ɗan sarkin musulmi, kana ɗan shugaban ƙasa, sai masu kiyon su ce ku kula da raƙumman ka ko, shi yasa aka kula da su saboda matsayin gidanku suka yi ƙiba. Ka ji fa inda Umar ya kama shi, ka yi amfani da kayan gwamnati ba bisa ka'ida ba. Ya Abdullahi Ibn Umar, ya ce ya kai Abdullahi dan Umar, ughdu ala ra'as malik, yi sabko in an sai da kayayyakin nan ka amso jarinka kadai wanda ka sa ka sai raƙuma, ribawa ba ta ka bace. Waje albaqihi fi baiti malil muslimin, sauran riban kamar yadda shi a baitul mal, ba naka ba ne, na sauran musulmi. Ka ji tsantseni fa. Dan Allah, me lehin Umar, me lehin Abdullahi? Amma shi Umar yana ganin idan ba a yi anniya ba za a iya cin haramun a gidan shi, da aka bari ya taka ma wannan tsarin birki. Ba wai ya hana shi kasuwanci ba, inda da ya so raƙumma ya zo gida ya aje abi ne, ya yi musu ciyawa, ya kawo musu, ko ya fita da su kiyo suka yi ƙiba ya kai a kasuwa, Umar zai bar shi ya ci ribarsa. Amma matsala ɗin an kai su hima inda ake tattara raƙumma, kuma waɗanda suke kula da raƙumman nan yana yiwuwa sun ce a kula da raƙumman ɗan shugaban ƙasa, da aka sai aka ba su kulawa ta musamman wadda ba a ba sauran talakawa ba. Da aka sai Umar ya ce ya shubuha ta shigo ciki, da aka ba za ka ci ribar ba. Irin waɗannan magabata idan sun dawo sun ga yadda muke cin abinci, yadda muke ayyuka muna cin abinci, wallahi da gudu za su koma su mutu. Ba 'yan kasuwanmu ba, ba ma'aikatanmu ba, ba masu sana'anmu ba, kowa ka cire ciki. Kalli 'yan kasuwanmu yadda ake kasuwanci, wani bai ma son ya ɗan yi bincike, wani ɗan canji kasa wannan zaman an samu sabbin 'yan canji masu yawa. Bayan ya gama camamarsa har abun sun taru, wai sai yake aikowa wai da Allah a yi mai bayani menene riba saboda kada ya samu matsala. Allah ya sawai. Abin da 'yan kasuwa yana baka mamaki. Yanzu nan za ka sai wannan ₦2,000, a jima kaɗan sai ka ji an ce ya koma 4,000. Waye ƙare shi? Uku. Kawai yana cin amana al'ummar musulmi. Ka gama tara ka mutu, ka bar kuɗin araba, hatta da wanda baka tunanin ya samu daga cikin dukiyar ka, wallahi sai ya samu. Duniya ce ba kullum ita ce muke kuka kanta, mu ga dai mun tara mun haɗa, amma kuma ina mun manta da mutuwa tana nan tana bidan mu fiye da yadda muke neman duniya. Nafsu tabki alal duniya wa qad alimat Anna salamata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha, wa in banaha bi khairin khaba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li dhawil mirathi najma'uha. Duk waɗannan dukiyoyin wallahi don masu gado muke tara su. Kuma baka sani ba, yanzu haka, yanzu haka a gobe za a gade ka, baka sani ba wallahi. Waye san ran da zai mutu? Babu. Amma kuma kalli yadda muke ta hauka, kalli yadda 'yan kasuwan mu suke. In ka koma wani ma'aikatan gwamnati haka, mutum nawa yake fita cikin lokaci? Tunda lokacin da aka ɗauke ka aiki kai an yi ka'ida da kai, kuma wanda ya hita hata da mai kuɗin ba hita yi ba, za ka fita ƙarhi kaza, ka tashi ƙarhi kaza. Don Allah haka muke? Ba haka muke ba. Ka koma wajen masu sana'a, ɗauko teloli, ɗauko masu gina, magina, haka yi mamakin yadda aka abubuwa. Allah Ubangiji ya mana mahita, wa illa akwai gyara wallahi. Shi yasa duniyar tamu muna ta neman ta, amma tana zo mana a karkace, ba mu gyarawa ne. Muna ganin in muka yi tsarin Allah da manzon Allah kamar ba za mu samu yadda muke so ba. Idan muka karkace ma Allah da manzon Allah, wai sannan za mu samu yadda muke so. Kaji wannan gurbataccen tunani. Ta ya Allah da ya tsara duniyar kuma taimakon yake fitowa daga wurin shi, ya ce ga yadda nake so, ka ƙibin yadda kake, yadda yake so, ka yi yadda kake so, sannan kuma ya ma yadda kai kake buƙata? Ba zai yi ba. Man fa'ala ma sha'a yake ma sa'a. Allah kai mana sauƙi. Mun iso ko? Sai yake cewa me? Waja al-lahzatul akhira, lokaci na ƙarshe ya zo, fi hayatil khalifa athani, a rayuwar khalifa na biyu, ridwanullahi alaihi, Allah ya dada shi. Faqad ta'anahu Abu Lu'lu'atil Majusi. Abu Lu'lu'atil Majusi ya soke shi, la'anahu Allah, Allah ya tsine masa albarka. Shi waye Abu Lu'lu'atil Majusi? Thalatha ta'anatin, suka uku yayi masa, fi salatil fajr, a lokacin sallah asuba, suka uku da gaske. Kuma wani Balarabe yana wa'azi a TV, wani na kallon shi, ya ce da ya zo da wannan yukar tashi sai ya soke shi, wanda yake kallo sai da ya miƙe tsaye. Fataraka lil umma, sai Umar ɗan Khattabi ya bar ma al'umma ikhtiyara afdaliha lil wilayati al'amma, su zaɓi wanda ya fi su falala domin shugabanci na gaba ɗaya. Walam yakhtar waladahu, bai zaɓi ɗansa ba. Wa ma adraka ma walad, waye ɗan Umar? Ba Abdullahi ba? Dan Allah ya cancanta ko bai cancanta ba? Me yasa bai ci ɗana ba? Saboda tsabagen adalci da tsantseni. Innahu Abdullahi ibn Umar. Wannan shine gaya na adalci. Allah Ubangiji ya gafarta musu baki ɗaya. Allah ya dada su, Allah ya dada su, Allah ya dada mu. Allah ya gyara mana duniyar mu da rayuwar mu. Allah ya gafarta mana zunuban mu. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Wannan tsananin rayuwa da muke ciki, Allah ya sauƙaƙa mana shi. Allah ya gyara mana shugabannin mu. Allah ka sa rayuwar mu ta gaba ta hi daɗi da annashawa da nishaɗi bisa ga wadda mun ka biwaro a baya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.